Exhibit, you can see this gun. Kawo exhibit ɗin nan. More are coming. The delicate ones are coming. Ku barka da zuwa wannan ofishin anti-thuggery. Kamar yadda kuka sani, akwai doka da ta bani damar tafiyar da ayyuka na, doka ta jihar Zamfara ta biyu, wadda ta bani dama mu tabbatar da mun yaƙi bangar siyasa da ta'amali da miyagun ƙwayoyi da sauran laifuffuka. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, jam'iyyar PDP ta yi rally jiya, kuma alhamdulillahi da ƙyar muka sha. Already akwai plan ɗin da suka yi, coordinated account, coordinated plan na cewa duk wata motar gwamnati da kayan gwamnati a tabbatar da an ƙona su. So alhamdulillahi, tun jiya muke ta ƙoƙarin mu ga cewa mun dakatar da su, ba wai wani abu ba, sai wanda ya shiga hannu. Mu gurin mu mu ga an yi siyasa lahiya, an gama lahiya. So alhamdulillahi, cikin yanayin wannan aiki da doka da Allah ya bamu, mun samu mun kama wasu matasa, wasu daga Bakura da mota, wasu kuma sun zo ansa, sun zo ƙone ofisoshinmu cikin coordinatocin da aka yi, kuma duk mun kama su. Wasu sun zo fasa billboard da sauransu, kuma mun kama su gaban gidan gwamna. Wasu ma da AK-47 sun zo, mun gane su, mun biyo su, sun yadda AK-47 ɗinsu su uku, kowanne da ɗauke AK-47. Muka bi su, suka yadda baburansu suka gudu. So saboda haka, muna cikin wani hali a cikin wannan jiha. Muna kira ga jami'an tsaro da su 'yan siyasa su sani da cewa wannan abu ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. Yana da kyau mu ba da siyasa, mu ba da yanayi mai kyau ta siyasa saboda mu gudu tare mu tsira tare. So kun ji abin da ya faru a cikin kamenmu. Mun kama wani ya ƙona motan gwamnati, kuma alhamdulillah yaranmu sun samu sun kamo shi. Sannan akwai wasu kuma da motar Bakura cike suke da makamai cikin wannan mota. Sannan akwai wasu yara nan da suka zo ƙone mana ofis, mun kama su, ga bindigogi nan.
Na biyo kan hanya ne, na zo nan tun jiya dai mun hito dai ana dai rally tun da abun nan, tun da FUG mun ka gangaro dai nan ne dai, ko da mai gida ya magana ya ce ga a taɓa kowa, a je sannu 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 sannu, kowa ya koma gida lahiya. Mun ka ce to lahiya lau, amma ce duk wata mota wadda ta yi wrong park nan ne a jaye ta kan hanya. Ni kuma ina hitowa yau da safe, na hito yau da safe daidai tsohuwar tasha. Ina zuwa nan ne na isko wata mota na aje ta, ta yi wrong park nan ne under APC. Ni kuma ni sa mata wuta. Ni sa mata wuta. Ya ce duk motar da aka hanya a sa mata wuta. Duk motar da aka hanya a sa mata wuta. Eh, in ji mai gida.
Mai gida.
Shi Lawal Dare, Dauda Lawal Dare.
Jiya ba umarni.
Eh, jiya ba mu umarni.
Ka ce tun shekaran jiya.
Tun shekaran jiya ma. To sai yau Allah ya ba mu ikon ma taɓa mota guda. Ko ita dan ta zo kan hanya ne ta yi tsaye.
Yasa an ka sa mata wuta, ni sa mata wuta ni kuma ko da
Amma an ce duk motar da kuka gani.
Eh, duk motar da mun ka gani under APC Eh, a ƙona ta.
a ƙona ta.
Amma ga a taɓa bilbon kowa, bilbon kowa ga a taɓa shi.
To shi kai tsaye ba ku ga umarnin ko wani ya faɗa bai faɗa muku?
Eh, wani ya faɗa mawa ya gaya mana.
Wane ne shi?
Wani Kabiru Lawai ne. To shi yasa wanga abun ya faru.
Kabiru Lawal, ƙanin shi kenan ko?
Eh, ƙane ne, ina ji ƙanin shi ne.
Kada sa mata wuta.
Eh.
Sai 'yan anti-thuggery suka zo.
Anti-terrorist sun ka zo sun ka
Ba anti-terrorist ba, ba terrorist ba, anti-thuggery.
Anti-tory.
Anti-thuggery.
Anti-tory.
Thuggery.
Anti-tory. Haka ne.
To ya wannan rauni?
Wanga raunin su suka yi min shiya. Don ko da ina wurin sai sun ka zagaye ni. Wanga sa icce ya buge ni ban haɗa, wanga saro adda. Nissa hannu ni kara ya ebe min nan ne.
To amma kahin haka nan, ba ka ce ka rufe hanya ba, ba wani shege?
Eh, gaskiya na rufe hanya dan ba mai gitta ko da na tsaya wurin.
Eh, ka riƙe makami ko?
Eh, na riƙe cutlass ɗina, shebur.
Yawwa.
Ina da shi da hannuna lahiya lau.
Ka ce ka kore mutane ko 'yan sanda ba su isa ba.
Gaba ɗaya.
Eh?
Eh, ba wani shege gaskiya ko da na tsaya wurin nan. Don duk kowa zo ba da shi ba gaskiya, yanda dai na tsaya wurin.
Yawwa, ba da shi ba.
Ko ba haka ba?
Kuma ya ka ce ya kayi mamakin ganin anti-thuggery ma suka
Eh, su ɗin su na yi mamakin ganin su ma wurin ma in time. Lokaci guda sun ka zo sun ka zagaya ni. Dan ni gaskiya su ɗai ni ga alama su ɗai za su iya kama ni wurin.
Ba dai ɗan sanda ba.
Ba dai ɗan sanda ba gaskiya.
Mi ka sha halan?
Ban sha komi ba.
Instruction.
To kana taɓin hankali ne?
Abin da taɓin hankali.
Daidai kake.
Lahiya ta lau gaskiya. Dai duk gaba ɗaya bai bani yadda nake ji ba gaskiya.
Ka yi da na sanin abin da ka yi?
Eh, kuma na yi da na sanin abin da ya yi da baya. Don ko ina cikin mota da suka ɗauko ni, ni ga da ban aikata ba bayan da za a ji ni irin haka.
To kiran ka ga irin ka samari.
Eh, to ina faɗakarwa da iri na samari duk masu jin kansu wani abu. Don Allah su rinƙa bi sannu sannu. Su rinƙa bi sannu sannu. Ba kuma wai a zo wai a ce a kamo mutum a sa adda a sare shi ba. Dan ni abun ya ɓata min rai da an ka sa min ƙarhi an ka sare ni.
To kai me ka riƙa?
Amma ai ban sari kowa ba.
A to ka rufe hanya ka ce ba wani shege.
Eh, haka ne.
A to.
Amma ko ba wanda na buga ba wanda na sara, amma su kuma sun sare ni ɗaya ba biyu ba.
Ka ce duk wanda ya zo ba da shi ba.
Gaskiya ne.
An kama ni da bindiga jiya. Muna tafiya ba mu san abun da ka faruwa ba. Mun kawo seti nan.
Seti ofishin anti-thuggery.
Eh, mun kawo nan ne sai gashi wasu sun hito da gudu. Sun zo nan sun yi jan magana sai ga mu.
Sun yi jan magana ko?
Eh, Sai ga muna kawo wurin suna zuwa da gudu.
sun zo ƙone mana ofis. Sun zo ƙone mana ofis ka faɗi?
Bakin da sun zo ƙone ofis ɗin anti thuggery yake.
Anti-thuggery.
Thuggery. Muna kawowa nan ne. Ni kuma muna kawowa nan ana buguna nan. Ban ma san an kawo ni nan ba.
Shikenan, je ka zauna.
Matsayina na Mande Ma'azu Runji. An kama ni ina ɗauke da bindiga, matsayina na vigilante, ina ɗauke da ID card ɗina da taguwata ta 'yan tauri. Da taguwata ta 'yan tauri ina tahiya kan titi. Ban sani ba ni ko ba hitina ni jiya ba, an kama ni. An kawo ni, sun kawo ni manya-manya, sun kawo ni ofishinsu saboda shi dai hitina da hukuma dai ba ta da unhwani, wanda duk ya zan shugaba ne dole kai mai biyayya.
Atiku Abubakar a gidan AA, ɗan majalisar Bakura. Mun cimma taron go-slow ɗin siyasa, motar mu ta samu matsala da fashewar taya, sannan da abun nan lalacewa cikin injin. Mun biyo hanya, kuma motar mu ya ƙare. Mun samu gehe mun yi fakin nan wurin mun kwanta ciki kwance. Mai gidanmu ya je wajen neman mana kuɗin mai, sai ma'aikata na cin mana nan wurin sun ka buɗa sun ka ce mana mu je ofis, mun ka shigo ofis. Sai ga mai gidanmu ya biyo hanya yana neman mu. Shi ma sun kai mai bayanin cewa Duk da a hannu ne matsayin SB take, sai ya ce musu to shi na ba matsala.
Kai.
Sai ya shigo ciki.
An kama adduna a cikin motar ku ko ba a kama makamai ko ba a kama ba?
An cimma adda kwara biyu da sanda kwara uku.
Shin wai an cimma makamai ko ba a kama ba?
An cimma makamai.
To.
To me kuka yi da su?
A sanduna na kwara uku da adduna kwara biyu.
Wai ma'ana me kuka yi da su?
A'a, ko da irin haka ka san akwai irin makiya, ko da sun zaburo da ni za su cuta ma, sai kai ƙoƙarin kare kanka.
So yayi gaskiya ne.